من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kare mu daga sharorin makiya, kafirai da munafukai da azalimai. ‘Yan uwa ma'aikata da attajirai masu kishin musulunci da musulmi, Allah ya taimake su, Allah ya ɗaukaka su akan makiyanmu, da mu da su gaba ɗayanmu Allah ya kare mu. ‘Yan uwa, mu ci gaba da addu'a, kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, sannan mu yi tanadi. Allah da hikimansa ya kaddara saduwa da 'yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma guri mafi ɗaukaka don tunatarwa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, in mun yi kuskure ya gafarta mana, in mun dace da daidai ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau Litini 24 ga watan 7, watan Rajab, hijira shekara 1431, ya yi daidai da 5 ga watan 7, miladiya 2010. Allah tabaraka ta'ala yana kiran bayi na ƙwarai, kira na gata, kira na mutuntawa, da kira na jawo hankali domin sauraron umarnin Allah tabaraka ta'ala da yin aiki da abin da Allah yake so. Mun dubi kiraye-kiraye da Allah kira mu'uminai a cikin Alkur'ani yana da yawa. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu. To, in ka dubi usulubin wannan kira da Allah tabaraka ta'ala yake wa musulmi, domin musulmi Allah ke wannan kira. To, bai kamata a samu wani mutum guda ɗaya a cikin da'irar musulunci ya butulce ko ya bujirewa wannan kira ba. Akwai ɗaukaka da mutuntawa ƙwarai da ƙauna a cikin wannan kira. Ko yanzu ma'aikata ce musamman, ko kuma unguwa, ko a gida, ya zanto shugabanku ko mahaifinku, saboda son ku da yadda da ya da ku, yana kiranku mutanen kirki, sunanku a gurinsa mutanen kirki, sunanku a gurinsa mutane masu mutunci. Wannan ya kamata shi ma a masa tukuci da mutunci. Barantanan Allah tabaraka ta'ala ke kiranmu, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani. Wani gurin sai ce taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wani gurin sai ce in tansurullaha yansurkum wa sabbita aqdamakum. Wani gurin sai ce taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wa taqullaha. Wani gurin sai ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin. Wani gurin sai ce Taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Wannan kiraye-kirayen suna da yawa. Akwai wani malami da ya rubuta littafi musamman akan falalan wannan suna. Ya yi wa littafin suna Nida'ur Rahman li Ahlil Iman. Nida'ur Rahman li Ahlil Iman, kira daga Ubangiji mai rahama ga masu imani. In ka samu wani littafi, za ka samu irin wannan kira, irin wannan kira. Allah ya kira mu'minai ya ayyuhal lazina amanu so 90 a cikin Alkur'ani. Ya ayyuhal lazina amanu so 90. Wani bawan Allah daga cikin tabi'ai wata rana sai ce, bari in tafi gurin Abdullahi ibn Mas'ud. Yana daga cikin manya-manyan sahabai, manya-manyan farkon musulunta, ɗaya daga mutum hudu makarantan Alkur'ani, makusantan manzo alaihi salatu wassalam, Abdullahi ibn Mas'ud. Domin a ƙa'ida in so samu ne, na daga cikin sunna magabata, mutumin da ka amince masa, ka yarda da imaninsa da iliminsa, shari'a ta yarda ka niki gari musamman ka tafi ka same shi don ya ma wasiya. Wannan bawan Allah musamman ya niki gari, ce bari in tafi Madina a gurin Abdullahi ibn Mas'ud don ya min wasiya. Kaji, ba ya tafi neman kuɗi ba, ba ya tafi neman komai ba, ya ji wani abu daga mutumin kirki da zai ƙarar da shi. Ya tafi ya samu Abdullahi bin Mas'ud, ya ce, ya sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na zo ne ka ƙarar da ni, in samu ta nasiha, samu guzuri, wasiyar rayuwa, in tsira duniya da lahira. Abin da ya kawo ni kenan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, Allah saka da alkhairi, na gode. Ya ce, abin da zan ma nasiha shine, wasiyar da zan ma ita ce, duk lokacin da ka ji an ce ya ayyuhal lazina amanu, ka saurara. Ce iyakan wasiyar da zan ma kenan. Ce domin duk inda ka ji Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu, ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne, ba na uku. Ce ko Allah ya faɗi abin da zai amfane ku, ku masu imani, in kun yi ku samu rahama, ko kuma Allah zai tsawata muku da mummunan abu da in kun yi zai hallaka ku. Ce duk inda ka ji an ce ya ayyuhal lazina amanu a cikin Alkur'ani, ɗayan biyu nan ne, imma amrun aw nahyun. Yasa sai ce da ka ji an ce ya ayyuhal lazina amanu, ir Allah sam'ak, ce ka baiwa Allah aron kunninka. Ya ce wannan ta ce wasiyas. Babban magana ce wannan, babban wasiya ce ga dukkan mai imani. Da dukkan mai imani zai amfani da wannan wasiya, ya rike ta, ya aiki da ita, da dan aljanna ne shi, ƙwarai da gaske. Bari mu ɗauki guda uku don ka gano. Allah tabaraka ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Mu tsaya a uku nan tukuna. Duk mutumin da Allah ya ba da umarni a wannan ayoyi, ka ji abin da Allah ce, in ka rike ka yi aiki da shi, ka ji makomanka. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, taqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah na hakika.
Ba don idon mutane ba, ba don a yaba ma ba, ba don ka burge ba. Tsoron Allah a matsayinka bawan Allah, matsayinka abin halitta da aka halitta, ba ka da ikon kanka, ana iko ne da kai. An tsara ma rayuwa, an tsara ma dokoki. Kisa wajibi ne ka saurari mai umarnin. Kisa Allah Tabaraka wa Ta'ala ce masu imani, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yarda ku mutu sai a musulunci. Ko ya aka yi, kada ku taba yarda a muku romon baka ko romon kunne, ko a zuga ku ko a burge ku da wani abu na duniya da in an ba ku ko in kun samu za ku rasa lahirar. Kada ku yarda. Duk abin da za ku yi, duk abin da za a yi muku, ku auna abin, shin zai zan alheri ga rayuwarmu da addininmu, sannan mu yi shi. Kada kurun kai sha'awa don ganin girman abin, ko dukiya ko mulki ko wani mukami, ka makance idon ka rufe kurum ko ta yaya ka samu, amma ka manta da me sakamakon wannan abin. Mutuwa dai za a yi a ƙarshe, kuma an mutu akwai tafiya lahira. In an tafi lahira akwai gidaje biyu. Idan in ka manta da gidan rahama, ka so abin da za ka samu duniya ɗan ƙanƙani, to wancan gida na azaba za ka je. Wani so ya wuce wannan? Shi mahalicci shi ya san matsayin mutumin da ya mutu musulmi. Duk mutumin da ya haƙura ya mutu musulmi, shi Allah ya san matsayinsa. Shi sa da yake son mu, sai ce mu yi ƙoƙari mu ciccije mu ɗaure mu mutu musulmi. Ko ana ha maza, ana ha mata, da daɗi ba daɗi, mu ɗaure dai da talaucin da wuyan da rashin lafiyar da duk abin da zai same mu a duniya dai, mu haƙure, mu riki aƙidar mu ta musulunci, mu mutu musulmi, saboda abin da ya tanada mana. Wannan gatan ƙarshe kenan. Aya ta biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Wannan kalmar takwa mun fasarta ta sau da yawa. Kalmar takwa da Larabci shine imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahihi, bin umarnin Allah, dokokin, kiyaye hannuwan da Allah hana. Wannan shine takwa. Ka yi abin da Allah ce ka yi, ka bar abin da Allah ce ka bari, wannan shine takwa. Allah ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'a sadiqin, ku zanto masu gaskiya, kuma ku yarda ku zamo masu gaskiya a cikin masu gaskiya. Ba ku zama ko ku zauna ko ku shiga cikin masu gaskiya ba, ku kasance masu gaskiya a cikin masu gaskiya. Wannan shine ma'iya a nan. Domin ba ka da gaskiya ka shiga cikin masu gaskiya, ba zai amfane ka ba gaskiyarsu. Ana nufin zama mutumin kirki shine ka zama mai gaskiya. Za waɗancan masu gaskiya mutanen kirki ne, kai ma ka yi ƙoƙarin zama mutumin kirki don ka zama irinsu. Shine wa kunu ma'a sadiqin, ku zamo kamar su ma masu gaskiyan, ku yi irin gaskiyar. A wannan gabar, Ka'ab bin Malik ya fa'idantar da mu fa'idar gaskiya. Ko da kai kai laifi, ka faɗi gaskiya, akwai hikima ciki. Gaskiya babban abu ne. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, alaikum bisidq, alaikum bisidq, fa inna sidqa yahdi ila albirr, wa inna albirra yahdi ila aljanna, la yazalu al-abdu yasduq Wa yataharra al-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Manzo alayhi salatu wassalam ya ce ku yi ƙoƙarin yin gaskiya, ku yi haƙuri, ku yi gaskiya. Da wahala kan, amma ku yi ƙoƙari ku zama masu yin gaskiya, masu faɗan gaskiya. Manzo alayhi salatu wassalam ce domin gaskiya tana sa mutum ya zama nagari. In mutum mai gaskiya ne, zai zama mutumin kirki, nagartaccen bawa na Allah. Kuma zama mutumin kirki shine tafarkin zuwa aljanna, ma'ana imani kenan. Wanda bai da kirki, ma'ana wanda bai da imani, bai shiga aljanna. Manzo alaihi salatu wasallam ce bawa bai gushe ba yana kamanta gaskiya har ya zan mai gaskiya, aka shaide shi lallai mutum ne practically mai gaskiya ne, sai a rubuta shi a cikin diwani a Lauhul Mahfuz a cikin siddiƙai. Last promotion kenan banda annabci. In aka rubuta sunanka cikin diwanin siddiƙai, ka ƙure makami na imani. A cikin manya-manyan waliyai, ku na sama ne. Babu makami na imani da ya wuce Siddiq. Duk abin da mutum zai yi, misali yanzu akwai mukamin da wuce shugaban kasa a kasa? Shine na ƙarshe. A soja wani mukami ne ƙarshe? General. Ina ba zan fahimta. To amma ka san tana iya yiwuwa manjo zama shugaban kasa ko bai yiwuwa? Ba yi ba da yawa. Yanzu wannan general nan ba manjo ba ne, daga nan ya wuce ya tazarce ba. Ina ba zama fahimta. Akwai political appointment, akwai kuma wanda kokarinka da iliminka da gogewa da dadewa sa ka samu. Bai yiwuwa ka shiga soja shekara 3 ka zama general, amma kai sa'a ana daura ma anini gobe jibi ka zama gwamna. Appointment ne an ga dama a baka. Shi sa aiki da ke kai mutum martaba martaba na imani, na ƙarshen shine Siddiq. Duk mutumin da ke kalmar shahada, in bai karya kalmar ba, musulmi ne. In ka ɗau wasu matattakai na imani, sai ka zama mu'mini. In ka ƙara gaba, sai ka zama muhsini. In ka ƙara gaba, sai ka zama Siddiq. Ka ƙure, ba sama da Siddiq. Ba abin da za ka yi na imani ka wuce Siddiq, ba ka wucewa. Domin hatta manzannin Allah, Allah kira wasu da Siddiq. Wazkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Shi sa Siddiq ƙurewar mukami kenan. Shi sa manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ke gaskiya kuma zan mai gaskiya, aka shaide shi mai gaskiya, Allah zai sa a rubuta shi a cikin diwanin siddiƙai, 'yan aljanna na farko farko kenan. Ya ce wa iyyakum wal kazib, iyyakum wal kazib, kaito ka shaidinku hattara da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nari wala yazalu al abd yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Manzo alayhi salatu wasallam ce a kulɗinku ka shaidinku ko ka ce a hir da yin ƙarya, domin ƙarya na kai bawa ga zama mutumin banza. Fasara kai sai kenan. Ƙarya an ce mutum yawa yakan zama mutumin banza a cikin al'umma, mara mutunci. Irin wannan mara mutunci, mutumin banza, in yayi nisa wuta za shi. Manzo alaihi salatu wassalam ce bawa bai gushe ba yana yin ƙarya har ya zama master a cikin ƙarya, ya yi digirgir a ƙarya, Shi ya san kansa shi maƙaryaci ne, jama'a ma sun san maƙaryaci ne, amma baya jin kunya, shi tantagare maƙaryaci ne. Shi a rubuta shi a cikin diwanin maƙaryata. Sitamfi na maƙaryata kuwa ƙarshe shine tsinuwa. Wanda suka ƙware ƙaryan, ƙarshen sitamfin su tsinuwa, kuma dama 'yan wuta. Mahallin shahid, Ka'ab bin Malik yana cikin mutum uku waɗanda ba su tafi yakin Tabuka ba. Da suka dawo daga yakin Tabuka, da yawa ma ba su tafi ba, amma wasu sun ba da uzuri na ƙarya, sun zo sun faɗi abin da ya sa ba su tafi ba, abin ko ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu bai san gaibi ba. Wani, me yasa baka je gurin yaki ba? Sai mutum ya dan samu wani ƙaryan ya ce kaza ya sa ban samu ba, to shi kenan tafi. Kai, me yasa baka je ba? Ya ce ya manzon Allah kaza ne, amma ba duk da aka ce ku shi kenan ku tafi. Amma waɗannan sai suka yi gaskiya, su sun yi gaskiya. Ka'ab bin Malik, ya baka je gurin yaki ba? Wannan yaki mai fa'ida mai wahalan nan, ya aka yi aka tafi gurin yaki ban ganka ba? Me ya faru? Me uzurinka? Ya ce, ya manzan Allah, ba ni da uzuri. In na ce ga uzuri da ya sa ban je ba, na yi ƙarya. Gaskiya shaidan ne kurum. Ina da lafiya, ina da wadata, ina da dama. Kaga yi gaskiya ko? To kaga wannan gaskiyan tasa, don ka fahimci wani abu daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da shi da wasu mutum biyu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce manzon Allah ya gaya musu, tun da lafiyansu lau, ba dalili karbabbe a shar'ance, manzo alaihi salatu wasalam da shi filin daga ya fuskanci makiyan Allah a gwabza, tana iya a masa rauni. Amma kai mai imani kana jin daɗi ka zauna a gida, manzon Allah na filin daga, laifin babba ne. Haka kawai manzon Allah sallallahu alaihi ya tafi ya mutu, kai ka rayu, mai amfani rayuwanka? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ko baka sani ba ne? Rayuwar manzon Allah ya fi na duniya gaba ɗaya, ba ku sani ba ne? Da manzon Allah sallallahu ya mutu mu mu rayu, gonda dukkan mu wallahi mu mutu manzon Allah ya rayu. Ya manzon Allah zai tafi yaki, ku ku zauna kuma ba dalili? Kun yi laifi. Za me za a yi musu? Ba su kafirce ba, a'a, amma sun yi babban laifi. Sai Allah ce a ba su suspension, a dakatar da su. Ba fa an ce su daina sallah ba, a'a, ai musulmi ba ya daina sallah. Je ka ta sallanka, in lokacin azumi ne yi, je ka ta ibada. Amma an suspend ɗinsu a mu'amalansu da musulmi gaba ɗaya. Ba wanda za su yi magana, ba mai musu magana a cikin da'irar musulmi gaba ɗaya. Ba a saya a gurinsu, ba a sayar musu, ba a ci a gurinsu, ba a komai da su, gaisuwa ma ba a yi da su. An suspend ɗinsu till further notice. Su uku. Don Allah yan wasu limu jiya ba su fa yi ƙarya ba. Amma ya za a yi wannan gagarumin aiki, manzo alaihi salatu wasalam ba ma ya tura tawaga ba ne, da kansa ya tafi gurin yaki, kai ka zauna. To me za ka yi? Me za ka samu? Me kake so? Ya hankalinka zai kwanta? Manzon Allah na filin daga sallallahu alaihi wasallam, kana kwanci gida da matanka, kana cin abinci, kana jin daɗi, kana da imani. Haba malam, haba malam. To ka bari mana, ga ADC, ga Odila suna bin gwamna, bar wani dan iska ya raba gaban gwamna ka gani mana. Ka gani masu bakaken kotu na da glass na za su yi maganin mutum. Mutum ya jaraba mana. Gwamna ya taho da tawagansa, haka kawai dan iska ya zo yi wasan rashin mutunci, ka gani mana. Ka gani za su nuna musu rayuwan wannan gwamnan a lokacin.
To ya fi rayuwar mutane ko da 100,000 ne shi kadai. Ko ba mamaki gwamnan dan iska ne, arne ne, dan wuta ko azalimi, ko bai yiwa. To amma su a lokacin rayuwansa shine important da komai a gurinsu. Shi sa za su iya yin komi, za su yi wa kowa cin mutunci in ka kusanci gwamnan da alaman cin mutunci. Ya za a yi a mutunta wani gwamna, la'alla dan iska, la'alla barawo, la'alla mushriki, la'alla kafiri, saboda matsayinsa, kai ka kasa gane matsayin Annabi sallam? Laifinsu kenan, an suspend ɗinsu till further notice. Sai da aka kwana 40 suna suspension, ba a komai da su. Ranar kwana 40 aka sake aiko da sabon umarni, aka ce kowa ya bar matansu ta koma gidansu. Zama da matansu ma gata ne, sa more, sa yi suna da iyalansu da dare su ji daɗi. Kowace mata ta tafi gidansu, su zauna su kaɗai tukuna, su jira umarni in yanzo. Kowace mata ta je gidansu a su uku. Ya subhanallah. Sai da aka sake kwana 10, kwana 50 kenan. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya huce, ya gafarta musu. Mahallin shahid, Ka'ab Malik shi ke ba da wannan labari. Sai ya ce wannan lokacin ya gano muhimmancin gaskiya. Ya ce da ƙarya suke wa manzon Allah da bai san matsayinsu ba. Sun yi gaskiya kenan fa. Sun yi gaskiyan kenan. Suspension a musulunci, malam, ko da minti 1, tashi hankali ko ba tashi hankali ba? Yanzu wanda ke office, babban mukami, wani babban level, aka ce ya ɗan yi ɗan kuskure, an dakatar da shi, bai zuwa office sati ɗaya. Matsala ta samu ko ba ta samu ba? One week a office. Ba a musulunci ba, ba a aljanna ba, ba a office. Matsala ta samu. Malam, a ce an suspending ka a musulunci kwana 50, in kana da imani ka gama yawo. Sai Ka'ab Malik ya ce ran da Allah tabaraka ta'ala ya aiko da gafaransu, shine zuwa suratul Tauba, wa ala salasati lazina khulifu. Yace tun daga lokacin da ya samu kansa ya kuɓuta daga wancan sharri, Allah ya gafarta masa, sai ce wallahi sai na yi alkawari ba zan sake yin ƙarya ba har in mutu. Sai karanta wannan aya, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Na biyu kenan. Aya ta uku, Allah tabaraka ta'ala ce, ya ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Kai, abayan uwa, ya ayyuhal lazina amanu, nida'ur Rahman li ahli iman. Allah ce ya masu imani, hal adullukum, in gaya muku, in gaya muku, in faɗa muku, in sanar da ku, ala tijaratin, cin wani kasuwanci. Kuna so in gaya muku wani kasuwanci, sai da sayarwa, cinikayya, wanda wannan kasuwanci in an yi, riban da za a ci, tunjikum min azabin alim. Wannan kasuwanci an yi, riban da za a samu ba naira za a samu ba, ba dola za a samu ba, ba euro za a samu ba, ba pound sterling za a samu ba, ba riyal ba. Abin da za a samu shine rashin shiga wuta. Wannan kasuwanci in an yi, riba da za a samu shine katanga ga barin shiga wuta. Malam, wani kasuwanci kai wannan riba? Don Allah kwai abin da an ka saya ka sayar, riban da za ka ci shine ba ka ba jahannama har abada. Riban kasuwancin shine baka certificate na aljanna. Don Allah, za a yi wannan kasuwanci ko ba za a yi ba? Za mu yi ko ba za mu yi ba?
Sai Allah tabaraka ta'ala ce, tu'minuna billahi awwalan, tu'minuna billahi wal yawmil akhir, wa rasulihi, afwan, tu'minuna billahi wa rasulihi saniyan, sannan wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah tabaraka ta'ala ce farkon kasuwancin yin imani da Allah. Yin imani da Allah. Yaya ake imani da Allah? Akwai sharuɗa guda hudu na yin imani da Allah. Na farko tukuna, ka yi imani da samuwar Allah, akwai Allah. Ka yi imani cewa gaskiya ne akwai Allah, tabbas. Na biyu, ka yi imani da siffofi da Allah siffata kansa da su. Ya ce yana da ido, ya ce yana ji, yana gani, yana da hannu. Wannan siffan ka yi imani da yadda ya faɗa. Sannan ka yi imani shi kaɗai ne abin bauta, shi kaɗai za a bautawa. Sannan ka yi imani tabbas abin da ya faɗa din nan zai faru, tashin kiyama zai faru. Gaba farko, imani da Allah, cewa samuwar Allah. Imamu Abu Hanifa a zamaninsa an samu su lalatattu masu musun akwai Allah, su ba su da akwai Allah ba, kuma su manya ne, masu fada ne a ji, masu mulki ne, masu kuɗi. Suka ce wanda duk ya ce akwai Allah sai ya nuna musu Allah. Kuma Abu Hanifa bawan Allah, malamin sunna, cikin manya-manyan mutanen kirki magabata, shi kuma yana karantar da tauhidi. Ga 'yan iska kuma sun ce ba Allah, wanda ce akwai shi ya nuna musu. Sai suka ce to bari su je wurin malam, sun je yana cewa akwai Allah. Suka zo suka samu Imam Abu Hanifa, suka ce kai ke cewa akwai Allah, ina Allah yake? Sai ce to ku yi hakuri, ku bani kwana 2, ku tafi, ku bani kwana 2 ku dawo. Ku dan min afuwa, ku min hakuri kwana 2, ku dawo bayan kwana 2 mu yi munakasha. Allah da kibansa, Allah tabaraka ta'ala ce fattakullaha wa yu'allimukumullahu. In dai dan Allah kake abu, kana jin tsoron Allah, wallahi ba za ka ji kunya ba. Allah ce ku ji tsoron Allah, abinda ba ku sani ba Allah zai sanar da ku. Kafin kwana biyun su dawo, sai Allah ba shi hikima. Da suka zo ce to mun dawo, akarmakallahu. Sai to naji, amma ku yi haƙuri, ina ɗan son in ɗan yi wata tambaya ne, ɗan tambihi kafin mu shiga munakasan mu. To kaga abin da ya ban mamaki shine, in ji Imam Abu Hanifa, ita shekarun jiya ne muna tsaye, shega katon jirgin ruwa cike da kaya makil, amma ba direba. Jirgin nan babban jirgi ne, amma kuma gashi da kaya cike makil, ya raso teku shi kadai har zo gaba. Da ya zo gaba shi kadai, shi ya sauke kayan nan gaba ɗaya a cikinsa, ya ɗora a gaci. Jirgin ne ya kawo kansa a gaba da kansa, kuma ya cire kayan gaba ɗaya ya ajiye. To shine nake ɗan tunanin mamaki. Suka ce kai haba, ya zai yiwu? Haba malam, jirgi da kansa ba direba, jirgi da kansa zai tuko kansa, kuma ka ce da kansa kuma ya cire kaya shi ba a malam, zai yiwu? Ya ce to, ce bai yiwa ko? Ya ce a bai yiwa. Ya ce to ya bai yiwa ne mu muka samu, amma ka ce ba wanda ya samar da mu? In jirgi kawai shi kadai ba zai iya zuwa da kansa da kaya ba, kuma ya juyen kayan shi kadai ba kowa, in ba zai yiwu ba, to ya za a yi mu a same mu da sama da kasa kuma ba wanda ya samar da mu?
Ce to, magana malam nan ma je mu shawara. Ba shi kenan ba? Har ne ba faɗi ba? Jirgi ba zai iya zuwa shi kadai ya sauke kaya ba, amma kai an same ka ba wanda ya samar da kai, idan mutum bai zama kuci ba. Shi sa Allah tabaraka ta'ala da ya ce ribar kasuwancin shine hannuwa gaba da shiga wuta, sai ce imani da Allah da manzan Allah. Shi sa manyan sahabai saboda imanin wasu ba sa ma sha'awan duniya. Salman al-Farisi yana cikin manyan sahabai, yana samun labarin Abu Darda, shi ma yana cikin manyan sahabai, mutum ne mai imani. Shi bari in kai wa abokina ziyara. Salman al-Farisi sai zo gidan Abu Darda. Ya zo, mai gidan na can ciki, shi ya samu matarsa a farfajiyar gida. Yadda ya ga matan tasa, kai, bai ji daɗi ba. Kamar ba ta da lafiya, ba tsafta, a yamushe, ga ta nan dai, a lafiya. Bai kamata a samu mace a gida a haka ba. Ya kamata a gida an aka samu mace, a ga lalle mace ce. Domin haka Allah ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. To mace ba tsafta, ba sha'awa, ba kyau, ba kyau gani, sun ma tarkace, ina magana natsuwa? Salman Faris sai ce, ke baiwar Allah, lafiya? Me ke faruwa ne tsakanin ki da miji? Kuna faɗa ne? Ta ce, a ba ma faɗa. Dama musulunci ya yarda. Mutumin da ka amincewa aminin ka ne, abokin ka ne, in ka ga alaman wani abu ka bincika don ka taimaka. Ta ce, ni abin da ke faruwa shine mijina ba ruwansa da ni. In ya tashi da ranar azumi, in dare ya ta sallah, shi bai damu ma, bai san ma ina nan ba. Ta ce, to, haka ne? To, bari dai mu gani. Sai jira da yamma ta yi. Sha kawo abinci, aka ci abinci. A afuwan, asuba ya yi, sai aka kawo abinci ya ci, kamar na sahur kenan. Ya lura. Dare ya yi, ya yi ƙiyamun laili. Washe gari sai ya dawo. Sai aka masa abinci da rana, sai shi mai gida ce yana azumi. Sai ce, a'a, ba ka azumi. Wani azumi ba ka yin sa yau. Ya ce, ina azumi. Ce, ina aka ka ci azumi kullum, sai ka ci abincin nan. Salman Faris ya ce, sai ka ci abinci. To dama akwai aminci, aboki ne kuma masu imani. Sai ci abincin. Ta yawwa. Yana nan kuma yamma ta yi. Can bayan isha kuma ya ga dai alamun mai gida da shiga wurin iyalinsa, sai ga da wannan zai sallah. Ya ce, me za ka yi? Ya ce zai sallah. Ce, a ba ka ba maganar sallah yau. Nafilan ba a yi. Ya ce, ban gane ba. Ya ce, a, ya ce haka Allah ya ce. Ya ce, baka san Allah mahalicci na da haƙƙi a kanka ba? Kai karan kanka haƙƙi ne a kanka ba? Iyalinka suna da haƙƙi a kanka ba? Ba haka Allah ce ba? Manzo Allah ba ka karanta da mu ba? Ya za ka bar matanka a yashe? Ba maganan ƙiyamun laili. Can za ka yi ƙiyamun laili a wurin matanka. In dai ina gidan yau ba za a sallan daren nan ba. Je can wurin iyalinka. Haka ka yi. Wannan ƙauna kenan dan Allah. Mahallin shahid, saboda ƙarfin imaninsu, kadda a manta da asalin mawdu'un. Nida'ur Rahman li ahli iman. Kiran da Allah yau masu imani a cikin Alkur'ani. Ɗaya, ɗaya, ɗaya so 90. Na faɗi guda uku ne a ciki kurum. Za Ibn Mas'ud yake cewa, duk mai imani in kana wucewa ko kana zaune, ka ji an ce, "Ya ayyuhal lazina amanu," ci ka dakatar da komai ka saurara. Kurum, wannan kar ka ce na sha ji, ko an jima fa, ko gobe, umarni ne saboda ƙauna. Domin tabbas ɗayan biyu za ka ji.
Imma a gaya maka abin da zai amfane ka na alkhairi, imma a gaya ma abin da zai cutar da kai na sharri. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce, tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Bayan kun yi imani da Allah tabaraka ta'ala, kun yi imani da manzansa, kuma sai ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari da dukiyar da Allah ya baku da ku karan kanku a wurin yi wa Allah da musulunci hidima. Ya zanto dukiyarku tana amfanan musulunci tare da musulmi, ko ma rayukanku da ku kanku moran musulunci ne da musulmi. In kun yi haka, zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wannan babban alkhairi ne gare ku da kun sani. Yasa kaga malama suka tabbatar da kalmar ya ayyuhal ladzina amanu kalma ce ƙwarai mai tsada, kuma kalma ce ta yi wa musulmi gata da kuma nuna wa musulmi Allah yana son sa. Ji kiran da Allah ya ma. Ai shi sa Allah tabaraka ta'ala da ya halicci aljanna, duk kayan ni'iman aljanna ya gama halittar komai ya hada, sai ce mala'iku su je aljanna, su je su yawon buɗe ido, su je su ɗanyi kallo, su zo su ba shi labari. Mala'iku su shiga aljanna, su je su yi kallo, su yawata, su zo su dawo su ba shi labari. Kuma adraka mal janna. Mala'iku suka shiga aljanna, suka yawata, suka zaga, suka dubo. Lallai suka ce, ya Allah, mun gani, abin baya kwatantuwa, baya faɗuwa, ni'ima ta isa ya Allah, jin daɗi gata ya kai ƙarshe. Shi Allah ce, me za ku ce? Suka ce, Allah, abin da za mu ce shine kurum tuba laki manzilal muluk. Shine farkon kalmar mala'iku. Kai, madalla da wannan gida, masaukin masu mulki. Allah tabaraka ta'ala ce yayi, amma an jima za ku koma. Fahafaha bi shahawat. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce malaku su koma su je su duba. Ma'ana, kafin su dawo an shimfida ayyukan da za a yi sannan a kai ga aljannan. Mala'iku da suka dubi waɗannan ayyuka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wace to, shin wannan gurin akwai mai shiga kuwa? Saboda sun ga aikin da wahala, aiki da za a yi aje aljanna, in an faɗi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, kai ka gano gaskiya da wahala. Amma karatu na gaba insha Allah watakila sai mu kawo dan da ba za fahimta saboda lokaci. Mala'iku sun kalla, suka duba, suka ce, kai, hanya sai an wuce waɗannan sannan aje aljanna. Allah tabaraka ta'ala ce, ƙwarai kuwa. Kace suna jin tsoron hanya, akwai mai shiga kuwa? Topic na ɗaya kenan. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya halicci jahannama da duk bala'in bala'in da ke cikin jahannama, duk Allah zuba, Allah raba mu da jahannama. Allah tabaraka ta'ala ce malaku su tafi can ma su je su yi kallo, su je su dubo wuta, su yawata, su zo su gaya masu. Mala'iku suka zaga cikin jahannama, tun daga ƙaramin jahannama har Lazza, Sa'iru, Hutama, Sakara, Jahimu, Hawiya, duk suka zaga, suka ga bala'in da ke cikin jahannama. Suka ce, ya Allah tabaraka ta'ala, mun je mun gano. Yau Allah, ai wannan ba mai shiga. Ya an yi wannan ne Allah da mutane a shiga? Allah ce, ƙwarai kuwa, da aljannu. Suka ce, Allah, muna jin ba mai shiga nan. A wa zai da shiga wannan ya Allah? Ya ce, haka ne? Suka ce, ya Allah, ƙwarai haka muke tsammani, wannan gudun ba mai da ya shiga.
To shikenan, an jima kwa koma. Allah sai aka je ya jera ayyukan da za a yi su a je wuta. Duk aiki da kasan in an yi aje wuta aka jera, don da baka sani ba. Allah ce ku koma ku je ku kallo, ku zo ku bar labari. To suka bi tiriyan tiriyan tiriyan, daga wannan she wannan, kafirci, shirka, zalunci, sata, zina, caca, shagiya, rawa, waƙa, waye waye, duk ga su nan, sama da faɗi, ba kere, handama, wa cin amana, zalunci, ga su nan ko yawa, a shan jinin mutane, cin takashi, ɗebe sassan mutane, waye wa. To kace shin ya Allah tabaraka ta'ala, in ba sa kai ba nan kowa zai shigo ba? Wace hanya ko wanda zai tsira ba zai shiga nan ba kuwa? To yau a musulmi, ya ayyuhal ladzina amanu, kun wannan kalma, to kowa in ka ji an fada saurara da kyau. Abin da zai biyo bayan nan shine dalilin kira. Abin da zai biyo bayan ya ayyuhal ladzina amanu shine dalilin ya ayyuhal ladzina amanu. To kuma kada ka yarda kana musulmi an kira ka a da'irar masu imani, amma kuma ka ki ansa wannan suna a aikace. Mutum ya cuci kansa. An yi hasara, hasara ta ƙarshe, hasara a lahira, ba hasara ta dukiya ba. Don hasara ta dukiya ana sa ran Allah zai maida in ya ga dama. Ba hasara ce ta matanka ta mutu ba, sai ka auri wata. Ba hasara ce ta ɗanka ya mutu ba, sai ka haifi wani. Ba hasara ba su ba ne. Lahira khusranun mubin, hasara ce in an yi an yi kenan, ba a maidawa, ba a dawowa, ba a gyara. Iza Allah tabaraka ta'ala ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-mautu fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribi fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan abadan, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirun bima ta'malun. Za kira sallah ko? Ko mai tambaya kafin addu'a? Bismillah.
Yana da tambayoyi guda biyu sha.
Na'am.
Na farko, akan yin aiki don Allah, ikhlasi. Mutum ne wani aiki na addini tsakaninsa da Allah, kuma baya tsammanin yabo a gun kowa. Misali, karatun Qur'ani ne ko kuma wani aiki da haka. Sai bayan ya gama aiki, sai jiya sai wani ya same shi washe gari ya ce, "Wani kaza, kai, abin da kai jiya nan gaskiya mun ji daɗin shi kuma Allah ya saka da alkhairi." Sai ka ji daɗi a ranka, shi wannan aiki ya zama riya kenan?
Allah saka alkhairi. A tambaya ta farko, mutum ne wani aiki don Allah, tsakaninsa da Allah. To amma wasu bayin Allah sun ga wannan aikin nashi. To shi gare su suka ce, "Kai bawan Allah, Allah saka da alkhairi. Abin da kai je ɗin nan ko taimako ne ko karatun Alkur'ani ko wani aiki ne na alkhairi. Abin da fajiyar nan kai, kai alhamdulillah mun ji daɗi, Allah saka da alkhairi." To wannan abin da aka faɗa sai ka ji daɗi a zuci. Wannan ya zamo ba don Allah ba? A'a. Adama ai dole ne mai arzal na cewa in kai aiki mai kyau ka ji daɗi, in kai aiki mummuna ka damu, kai mai imani ne. Mai imanin ya aiki mai kyau sai ji daɗi, in ya saba Allah sai damu. To shi sa wannan domin an ce ka an ji daɗi abin da kai, ka ji daɗi a zuci, bai shafi aikinka ba, tunda dama kyakkyawan niyya da kai Allah sani. Na'am.
Na biyu malam, mutum da yake da mata biyu, sai ɗaya ta yi tafiya, kuma alkawarinsu ba za ta kwana ba.
Ba za?
Ba za ta kwana ba.
Da na'am.
Kuma girkin nata. To Allah cikin hukuncinsa sai wani al'amari ya faru, sai ta mar waya cewa kamar izini ba zan samu dawowa ba. To kuma yana buƙata sai ya shiga ɗakin amarya. Shin da ta dawo bai gaya mata ba. Malam, a shari'ance ya kamata ya nemi izinin ta ne ko dai bai kamata ba ya gaya mata?
A tambaya ta biyu, mutum ne yake da mata biyu, sai ɗaya tafiya ya same ta, amma a zahiri tafiyan nan ba ta kwana ba ce, ma'ana za ta tafi ne in Allah da ta dawo wannan rana, kuma wannan ranan take da kwana. To Allah da hikimarsa bayan ta tafin sai wani dalili ya sa ba za ta samu dawowa ba, ma'ana za ta kwana a can.
Sai ta kira mai gida ta ce, to ayi haƙuri, wani uzuri ya sa ba zan samu dawowa ba, zan kwan a can. To shi kuma gashi dare yayi, kuma yana da buƙata ga amaryan. Shin yanzu zai iya biyan bukatansa da wannan amaryan ko kuma sai ya nemi izininta? Wannan shine tambayar. A'a, tunda ba ta nan ai an gama. Eh, ai matanka ce halal. Abin da ake magana nan shine in ta dawo, ka kenan wannan kwana da yake nata ne, an yi canji kenan. In kwana ɗaya da ake yi kenan. Iza da ta dawo washe gari ta koma ɗakinta. Iza ita wannan da ba kwananta ba ne ya zama kwananta kenan. Iza in Allah sa gobe ta dawo, sha koma gurinta, kwana zama nata. Ba ta za a tunda ba kenan, a wannan ya wuce ki. A bai yiwuwa. Wannan shine ka'ida, Allah sa mu dace. Akwai mai tambaya? To sai mu yi addu'a kenan. Sallu ala nabi. Ana tunatar da 'yan uwa musulmi, yau rana ce da ake karɓar taimako bayan sallan isha, taimako da ake aikace-aikace na wannan guri. To muna buƙatar wannan taimako a gurin 'yan uwa musulmi, insha Allah bayan gama sallah sai mu yi ƙoƙari kowa ya ba da tasa gudunmawa fi sabilillahi gwargwadon mastata'a. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Marasa lafiya musulmi, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka rasu, Allah ji kansu. Yan uwa da aka bi bashi, Allah ya ba su abin biya. Masu jari, Allah wa jarin albarka. Masu taimakawa musulunci da musulmi da'iman, Allah ya taimake su kuma Allah saka da alkhairi. Wanda ba sa iya taimakawa, Allah ba su imani taimako. Masu bukatan su taimaka ba su da abin taimako, Allah ba su abin taimakawa. Wannan siyasa da ke gabanmu, Allah muna roƙonka, Allah sa mu yi lafiya a gama lafiya, mu samu shugabanni na ƙwarai kuma musamman musulmi. Yan uwa musulmi masu fafatawa da arna a sassan duniya, Allah taimake su. Ƴaƴanmu da ɗiyanmu, Allah raba mu da sharrin tarbiyya irin ta Yahudu. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، ولا حول ولا قوة إلا بك. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين، اللهم اجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.